Wani ƙarfe da aka bashi, kar ya kuskura wannan ƙarfe ba tare da aljihunsa. Aka zai ɗauka. Kullum zai fita kasuwa sai ya ɗau wannan ƙarfen. Yanzu imanin sa wa yake ba shi sa'a? Jama'a, kuma da ansa. Imanin sa wa yake ba shi sa'a? Ka ga yanzu wannan ƙarfe ya zama me? Ya zama Allah. Wata rana ya manta ƙarfen nasa, ya shiga mota, mota ta yi nisa, ya shafa ya ji babu ƙarfe, ya ce a'udhu billahi, yau kasuwa babu. Saboda haka sai ya koma ya ɗauko ne, ya ɗauko ƙarfe. Yanzu ƙarfen nan ya zama ilahahu, abin bautarsa, saboda ya bar Allah ya kama ƙarfe. Saboda haka bayan Allah, a bar dukkanin abin da ba Allah ba, a riƙe Allah. Shi ne kadai zai taimake mu, shi yake ba da kasuwa, shi yake ba da sa'a, shi yake ba da duk abin da ka sani, ba mutum ba, ba dan adam yake bayarwa. Allah ya sa mu dace. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce:
إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون.
Inna ma abin sani amruhu, al'amarin Allah ba yadda ku kuke zato ba ne. Idan arada shay'an, idan ya nufin wani abu, an ya kula lahu, kawai cewa zai yi da wannan abu, kun, kasance, fa yakun, kawai sai ga abin ya kasance. Duk abin da Allah ya yi niyyar halitta, sai ki kasance, sai ya kasance. To wanda yake da irin wannan, za ka ce wai idan kashi ya yi ya dawo da shi ba? Ai wannan tunanin bai yi ba. Shi a lamarinsa kun fa yakun, duk abin da zai kawai da kawai kun fa yakun. Sai Allah ya ce:
فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون.
Da subhana, tsarki ya tabbata, allazi, ga wanda, biyadihi, a hannunsa ne, malakutu kulli shay'in, mallakan dukkanin wani abu a duniya na Allah ne, mulkin sa nasa ne. Duk abin da ka sani a duniya, malakutu kulli shay'in. In akwai abin da za ka tuna ka ce ba na Allah ba ne, babu shi. Mutanen da suke wannan waje, in akwai wanda yanzu zai iya tunanin wani abu ya ce wannan kan ba na Allah ba ne, ya gaya mana abu mu gan shi. Akwai wanda zai iya kawo wani abin da ba na Allah ba a duniya? Shi ya ce malakutu kulli shay'in, mallaka na ƙarshe na ƙololuwa gaba ɗaya na waye ne? Na Allah ne. Amma a cikin abin da ya mallaka, mimma amilat aydina, inji Allah, wa hum laha malikun, wa hum laha malikun, sai da ke da girgawa. Ya halitta maka dutse, daga dutsen ya halitta maka ƙarfe, aka cire ƙarfen ka sayi mashin. Mashin asali halittar waye ne ƙarfen? Allah ne. Yanzu ku an wa hum laha malikun, sai ka fara kirgawa, yanzu mashina na guda kaza, yanzu motoci na guda kaza, yanzu kaza ɗina guda kaza. Ko ƙasa ce, Allah ne halitta ƙasa, ka mulmula ƙasa ka mai da ita bulok, ka nemo ƙasar kwari ka zo aka maka ita, ka nemo duwatsu aka maka gidaje. Shin gidan naka ka ce naka ne, amma Allah ce mimma amilat aidina, ko mimma amilat aidina, mu ne muka yi abin da hannun mu, inji Allah, mu muka halitta asalin abu. Akwai abin da ba asalin da daga Allah ba? Babu shi. Shi ne Allah tabaraka wa ta'ala ce biyadihi malakutu kulli shay'in, a hannunsa ne mallakan dukkanin komai yake a duniya. Wa huwa wa ilayhi, kuma zuwa gare shi, turja'un, ake da ku ranar gobe alƙiyama, da ni da ku da shi da su da malam da almajirin malam da matar malam da ɗan malam da kowa da kowa za a koma zuwa ga waye? Zuwa ga kowa zai koma zuwa ga Allah. Kuma fala yara illa ma qaddam, ba abin da ɗan adam zai gani Illa ma qaddam, sai abin da ya gabatar ranar gobe alkiyama shi zai gani. In kana khairan fa khairan, wa in kana sharran fa sharran. In alheri zai ga alheri, in sharri zai ga sharri. Allah ya samu ga alheri. Wannan ƙasa tamu, bayan Allah, mu aikata alheri don mu ga alheri. Kuma alherin nan daga duniya, in kuka aikata alheri za ku ga alheri. Yanzu a Najeriya alheri muke gani ko sharri muke gani? Tambaya. Ɗan Najeriya, alheri muke gani yanzu ko sharri muke gani a Najeriya? Idan ka ce alheri kake gani, ni kan dai ban ga alherin ba. Satan mutane da ake yi shi ne alheri? Ko wahalar da aka sa manoma a ciki shi ne alheri? A da bai da kai haƙuri. Wayannan duka sharri ne. Jiya ake ban labari cewa kidnappers har cikin garin Gombe suka shigo, suka je har cikin wata unguwa a cikin garin Gombe, suka kama mutane suka tafi da su. Ban sani ko an karɓo su ko ba karɓo su ba, karɓo su har cikin garin Gombe. Da muna ji ana yi a waje kaza, ana yi a Taraba, ya iso kaza, ya iso kaza, yanzu ya iso ina? Ya iso Gombe. Ina ne kuma rage? Babu. Kuma a ce an yi kidnapping a cikin garin Gombe, akwai jami'an tsaro, akwai 'yan sanda, akwai DSS, kuma duk rana suke a wajen aiki. Za ka dinga kofi 'yan sanda, 'yan sanda suna kwana wajen aiki kuma sa kwana, suna kwana. Kuma duk wani strategic location ana sa waye, ana sa aiki. DSS ma in ka zo suna kwana su ma, in ka zo suna kwana ko ta ina, kuma sun sa wakilansu ko su riƙa ba su report. Sojoji suna kwana a wajen aiki, hanyoyin ta ko ina sojoji ne. Amma za a ɗau mutum daga nan, ka ji an hau mashin da shi har an shiga da shi jejin Taraba, ko ba haka ake ba? A kan mashin cikin dare, ya tafiyar awa 6, awa 7, kuma ba a gano inda yake ba, kuma da waya a hannunsa wanda za a iya tracking wayan nan a gano location ɗin da yake, har yana WhatsApp, har yana me kuma ɗayan, yana TikTok, yana Facebook, yana video call. Sannan wanda ya ɗaukan ma wayarsa, waɗansu za su tafi da wayoyin nasu suna yi, an san location ɗin waya, amma haka za a yi na cip. Wani abin al'ajabi shine ina ganin wani rahoto na Amurka tana zargin gwamnatin Najeriya ma da biyan fansa da hujjoji cewa suna zargin gwamnatin Najeriya ta ƙarƙashin mai ba wa gwamna shawara, mai ba wa, ba gwamna ba ne, suna da mai ba wa shugaban ƙasa shawara, Nuhu Ribadu. Ana zargin ɗorewa ɗinsa suka ce ana zargin cewa suna biyan fansa idan 'yan kidnapping suka yi kidnapping mutane, shi kenan suka zo suna buƙatar miliyan 500, to sai a roƙe su Allah a gani kan kashe waɗannan mutane, sai a kira su a ba su miliyan 500 a ɓoye, sai su kawo mutane. Abin tambaya a nan, shin wanda aka ba wa miliyan 500 da gwamnati za su daina ko za su ci gaba? Za su ci gaba. A wani soja kuma sulhu ma ake yi da su. Sulhu, sai a ce an yi sulhu da su, za a ci kasuwa tare da su, za su zo masallaci ranar Juma'a su yi sallah, ka gan su sun da mashina da bindigogi, ko ba haka ake ba? Gwamnati tana taro, su ma sun zo da bindigogi. A wata ƙasar? A Najeriya. Kai, wannan ƙasa ta mu akwai albarka. Allah ya ƙara mata albarka. Wannan abin da ake, wallahi babu alheri. Domin kuɗi da kake ba su nan kana ƙara musu taki ne. Kidnapping da ake nan zai rage ko zai ƙaru? Zai ƙaru. Domin to na zo na yi kidnapping, na samu miliyan 50, na zo na sayi shanu 50 na ajiye, Na sayi gidaje guda 50 a cikin gari na ajiye. Na sayi kaza, na sayi mota jeep mai tsada wanda zan sa bindigogi a kanta. Daga nan in na hau har Lagos ba wani mutum da ya shiga ne ina cikin abu wannan jirgin. Domin duk jami'an tsaron da suke kan hanya, daga nan za ka ɗauka mota har zuwa Lagos, idan dai babbar mota ne, ina tabbatar muku ba wanda zai ce buɗe mu gani. Ni zai kan na gani. In dai ka iya bayarwa ma, to za ka zauna lafiya. An san bayarwa ko? Kuma ka ɓata rai kai kama da wani abu bai da. Allah ya ba wani ka da bai da zamanin na ga kamar ba irin na zamanin da ba. In ba da zamanin da ne ba zai gari ba har sai kawai Allah ya ƙara haƙuri. Amma yanzu ba ana ƙoƙari. Allah ya ƙara albarka. Idan kai mutu ka da wani kai kamar wani abu daila ne, kana bala'i a cikin mota, ka aje sabbin kuɗi, duk inda ka zo rabu sai ka ɗan gano su. Yana da barka da zuwa, yawa ga wani a shari'a sai ya fara maka. Kuma duk wani ne ba shi ne nan a cikin shi ne. In ba ka ba, ta yaya makamai suke yawo? Ai an yi zamanin Boko Haram, duk wanda ya zauna a Yobe da Maiduguri kai har sashin Gombe, Boko Haram a wancan lokacin suna cin karensu ba babbaka, manya-manyan motoci suke shiga. Zai su wuce ko ina ana ganin su, ba wanda ya sai musu magana. Kai talaka in ka su ba kace za ka kai rahoto, kai da kai rahoto kuma kai sa ba sai a kama ka a kulle. Kai da kake na ga su suna ta nan, sai a kama ka a kulle. Har yanzu nan Boko Haram suna zama kilometers away daga inda mutane suke rayuwa. Wannan hanyar Dambuwa yanzu tana biya jama'a. Hanyar Dambuwa in za ka je Maiduguri, bin Dambuwa ya fi sauƙi ko bin da masu ya fi sauƙi? Bin Dambuwa ya fi sauƙi. Rana ɗaya zan je Maiduguri na rubuta jarrabawa a University da rubuta dawo rana ɗaya. Lokacin da muke zuwa hanyar Dambuwa. Da safe zan tashi daga garin nan, ina da exam 11, wallahi zan bar Gombe na yi kasada na je na rubuta wannan exam ɗin, kuma na shigo mota a rana kuma na dawo. Amma yanzu ka yi shi ba kai sawa ga hanyar nan an gagara buɗe ta. Shin GOC kan na soja akwai su ne ko babu? Tambaya. Biliyoyi da ake budget na harkar tsaro, ina kuɗin suke? Wallahi inda gaske gwamnatin Najeriya take magana wa'annan banditin, wallahi duk wanda suke tafsirin nan, in dai da gaske ne za a ba mu kayan aiki, wallahi mun yadda wal da gaggautawa za mu shiga soja a ba mu makaman da ya kai makaman da ya za a ba, wallahi za mu yi da ko ba za ku iya buɗe wannan hanyar ba? Shakka ne za ka jagoranci buɗe hanyar ko ba jagoranci? Wallahi da gaske shakka ne kai mana jagora kuma za mu buɗe hanyar. Ƙarya ne. Inda gaske ne, ai sojojin suna tonon asiri, suna faɗa. Za ka ga soja yana maka live a social media na ce maka wallahi ƙarya ne, an hana su ne, an ƙi a ba su dama ne. Mu da muke tafsirin nan, ƙananan mu da manyan mu, ba yaron da zai iya riƙe bindiga ba, ba yaron da zai iya riƙe bindiga a nan ba. Ko ba za ku iya riƙe bindiga ba? Za ku iya ko ba za ku iya ba? Gwamnatin Najeriya, muna kira da babban murya, mu da muke wannan waje, ki kawo mana kayan aiki. Mun yi alkawari, mu na nan kawai za mu kama hanyar Maiduguri, za mu fafata da kowaye sai mun buɗe hanya mun shiga Maiduguri. Abin da idza ja'a nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana wallahi za mu. Amma ƙarya ce, ba da gaske ne, ba da gaske ne. Matasa suna nan suna kayan aiki ne babu. Yaushe za ka je ko sojojin inda ɗan sanda inda ana ba su dama ba da su aiki. Mofar mofar ɗin da suke ƙasar nan, inda za a ba su kayan aiki, a ba su umarni na za su aiki. Mu da muke nan gare ne ba jiya ba, mun je Gusau za mu dawo. Muna dawowa a hanyar Gusau, muna tsaye, mun zo zaɓe, kawai sai ga an tsaye da mun tsaya a wajen zaɓe, kawai sai muka ga da mashina ana ta tsallaka titi, muna kallon su, muna kallon mu.
An tsaye da mu, suna ta wucewa, ga bindigogi kala kala suna ta wucewa, jeri ayari guda ana ta wucewa. Muna tsaye muna kallon ikon Allah. Ina kallon abin nace ikon Allah. Wa'yansu har waya suke cirewa suna bidiyon su. Mun banda tasbihi ba abin da nake yi. Malam, ga makamai ne za ka yi, ba abin da za ka yi banda tasbihi. Muna ga tasbihi, sai wata mata tana ta kar ku daga hankali, wasu suna ƙoƙarin suna turawa da motoci suna gudu, suna ta ku tsaya, ba abin da za su muku, wucewa za su yi, ba aiki za su yi ba. Kai ga wani ba aiki za su yi ba. Mace ce ba tana ce mutane wucewa za su yi, ba aiki za su yi ba. Kuma daga inda suke ga sojoji a can, kuma sojoji suna zaune, sojoji ma suna ganin su suna ne. To kai kana so ka ce gaskiya ne wannan al'amarin? Wallahi ƙarya ne. Suka gama wucewa sun yi nisa, ciki wanda ya musu na baya kawai sai daga hannu. Shi ba ɗan ta'addan ya daga hannu, shi kenan, shi ma sai ya buga mashin ɗinsa, ya fi nasu ƙarfi ne, sai ya bi su. Shi kenan kawai sai aka daga hannu, sai motoci suka ce ya ka sai alhamdulillah, bismillah, bismillah, muka wuce lafiya. Don Allah wannan abu ka ce gaskiya ne? Ƙarya ne. Amma bayan Allah, 'yan Najeriya, mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da addu'a. Wallahi addu'ar ba za ta faɗi ƙasa banza ba. Wa qala rabbukum ud'uni.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
Na'am.
إن الذين تدعون من دون الله
Innal ladina
إن الذين لا
innal ladina yastakbiruna
إن الذين تدعون
yastakbiruna ya isa innal ladina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama. Karanta to.
إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Masha Allah, Allah ya ce ku roƙe ni, ku ga ni, kar ku ba Allah wallahi ku addu'a. Mai suka yawa Najeriya mun Abasa yace ina 'yan Najeriya, muna da makami na ƙarshe ina abin ya gagare mu. Aka ce menene shugaban ƙasa? Yace addu'a. Yace ya rufe Najeriya, a zo a yi ta addu'a, a yi ta karanta ayoyin Allah da addu'a. Haka aka yi ba haka ba? Haka aka tara mutane, wayanda suka je Abuja suka je, wayansu kuma a jihohin su aka yi ta addu'o'i. Kwanaki aka ajiye cikin addu'o'i, aka yi ta addu'a. Wallahi sai gashi Allah ya kawo wa Najeriya sauƙi a wasu lokaci. Cikin addu'o'i akwai mutuwar shugaban ƙasa, ko ba ka ba? A cikin sauƙin da Najeriya take buƙata akwai ne, akwai mutuwar sa, sai ya mutu. Najeriya kuma ta sake samun mai zaman lafiya. Saboda haka ya Allah, idan wayannan shugabanni da suke mulki mutuwarsu shi ne zai sa a samu zaman lafiya, Allah ka kashe su. Ba za ka ce amin ba, kana kallon yana tsoro ko? Kada ki ya ce ba ruwa ce suna suka ce amin, to dai Allah ya kashe su an yi. Ya Allah, idan masu gyaruwa ne, Allah ka gyara su. Amma wallahi akwai ƙarya a harkokin tsaro a Najeriya, akwai yaudara da ha'inci, abin tausayi, abin bakin ciki. Kullum kana abin da rayuwa a Najeriya kana cikin tashin hankali, a gidanka ba ka samu nutsuwa ba. Babban abin da shugabanni suke bayarwa mutane shine tsaro. To tsaron babu shi. Cikin haƙƙin dawar akwai right life, cewa yanci da kake da shi na ka rayu da rayuwa da kowa yake rayuwa, amma an hana mu. Muna addu'a Allah da yake kawo zaman lafiya, yadda yi wa mutanen Makka ya ba su zaman lafiya, ya ba su security, Allah ya ba wa Najeriya zaman lafiya. Domin shi ne Allah ya amma amaru min ju'in wa amana min khawf, shi ne ya ciyar da su daga duk wanda suke fama, wa amana ya amintar da su min khawf, daga abin tsoro. Ya Allah, ɗan Najeriya suna fama da yunwa, ɗan Najeriya suna fama da talauci, ɗan Najeriya suna fama da rashin tsaro. Ya Allah, ka kawo mana agaji na gaggawa.
Amin.
Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wannan sura ta ƙare, za mu shiga sabuwar sura. Sura ta nawa?
37.
Ta 37. Akwai lokaci? Ba lokaci? To an ce babu lokaci.
Majiya ce ba lokaci. A wannan matsaya muna marabtar mai wannan anguwa gaba ɗaya, anguwar Abacha Kwatas, mai anguwa Hajiya a Kano, wanda shi da kansa ba sako ba ya zo yana zaune a wannan waje. Mai anguwa, muna maraba da kai, barka da zuwa. Kuma ga wannan makaranta, waɗanda ba sani ba sani, mai anguwa Alhaji ya ba da gudunmawa ƙwarai da gaske ganin wannan makaranta ta rayu, ta kafu yadda take. Kuma shi ma ɗan mai anguwan ne, saboda haka gado ne na mulki ne. Allah ya ƙara wa iyayensa albarka. Kuma tun da yake shugabanci muna jin daɗi, kuma duk abin da ya shafi maslaha na a tattauna a makarantar nan da PTA da sauransu, da shi ake tattaunawa. Kuma 'ya'yan da ya haifa a cikinsa, ciki akwai wanda an sun aika masa sun yi iyayen jikoki, su ma a nan makarantar suka yi karatu har suka gama. Saboda haka ya samu halarta. Alhaji Abubakar shi ma yana nan kamar kullum, Maji yana nan kamar kullum, sannan ko wani gafakan Akko ko kuma ɗan Amar, sun ce a canza masa wannan sarauta da aka bashi na ko oho. A zuwa ga yana ƙoƙarin fakin da motarsa ya sha gara. Muna addu'a ko oho dan Amar ne ba kira da dan Amar ɗin gafakan Akko, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Kuma shi ne gafakan garin Kwami. Muna fata gafakan garin Kwami, Allah zai da kai takara da ɗan majalisar jiha, Allah kuma ya baka ka zama ɗan majalisar jiha a wannan jiha ta mai albarka. Baka ce amin ba, yawwa, amin kenan, yawwa. Saboda haka ga babban wana kuma aminin na, wadda babban contractor ne tun zamanin kamfanin Ashaka da kamfanoni. Ni ne tun na yaro na san shi da kamfani. Wata rana ya zo gidan surukinsa, sai na gan shi da takardu, na ce, "Wannan ba?" Sai ce kamfani ne nasa. Na ce, "To ya za a yi ni na buɗe kamfanin?" Sai fara nuna min cewa ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. So jiya ya zo ce yana so zai kawo ziyara yau, kuma alhamdulillah ga shi ya kawo ziyara. Shi an fi sanin sa dan kuma ya fi sani daga Baka Layi. Jarma da sunan da ya san shi ke. Haka ne Jarma? Baka Layi, yana zuwa gida ya san shi da wannan suna Baka Layi. Kuma wani abu burgewa, matan ta farko a duniyar Allah, ƙanwata ne, kuma budurwata ne, bai kada ni ya aure ta. Ka san mutum ya kada kai ya haushi, amma ya kada ni wallahi. A duniyar Allah shi ya sani, kai ya sani. Na san ka san labari. Matar da na fara rubuta mata wasiƙar soyayya a duniyar Allah matarsa. Amma sai Allah ce ba mata ta bace, matar waye ne? Alhaji Muhammadu ne. Alhaji Muhammadu yanzu haka suna da jikoki tare da ita. Kaga akwai sirri a cikin wannan. Kullum wata ta zo daga nan ce to ƙanwata ne, amma mu gaisa daga nesa. Yanzu tana ma matsayin ƙanwa, ba matsayin tsohuwar ne ba, budurwa ba. Na ajiye letar nan shekara 20 da wani abu yana ajiye. Daga baya wata mace wannan leta na ganin sa ma matsala ne, sai na zauna a cikin kayana. Amma da ina ajiye shi a matsayin my first letter in my life. Allah ya sa mu dace. Da kai da zuriyarka, Hajiya Jamila, Allah ya ƙara masa lafiya. Na san kai da Jamila sai Allah. Sauran iyalan ka duka muna addu'a Allah ya ƙara musu albarka. Na yi wannan jawabai ne saboda matsayinsa a wajena da kuma shi surkin nasa, domin ba surki ba ne kawai, suna harkar neman kuɗi tare da shi. Kuma shi surkin nasa mai gidana ne kuma har ila yau, domin ba inda nake zuwa a rayuwa ta na kalli TV a wancan lokaci sai a falon surkin nasa. TV, Network News, inda ina so na kalli Network News, ka san da ne kallon Network News Sai wani da wani. Unguwa guda za ka samu gida ɗaya ne ke unguwa gaba ɗaya gida ɗaya ne. Ina tunawa wata rana an yi darasin cewa ko a haya Islami ne, su ba da wasu barmani a mashi darasin Mamman Shata gagara ba don ɗinsa. So mu a matsayin mu, ni yaro ne makarancin Qur'ani, shi kuma malamin ne mai wa'azi. Sai muka ce, to yanzu ta ina za mu je mu kuma mu kalli waƙa? Domin in aka je mun kalli waƙa, ka san da yadda mutane suke, a ce malam ya kalli waƙa matsala ne. Kuma ga shi za a wasa na kan gagara ba da wani nabi sai ruwan ɗan kasuwa. Sai aka ce, to ni ne mai neman gori. Sai na je na samu Shehu ɗin Alhaji a Shehu ɗin dangane ya yi Muhammadu cewa ya ba mu aron zaurensa, za mu zo mu kalli Mamman Shata, za mu kalli gagara ba dai, akwai abubuwan da za mu ɗauka. Muka zo da malamai, suka zo muka cika malamai ne duka a cikin falo, aka sake aka rufe. In wani bako ma zo ya sallama sai a fita. A ana miki ne saboda muna kallon mu waƙa Mamman Shata. Amma yanzu a wayar ka sai kalli Mamman Shata, duk kalan da kake so sai ka kalla, wani ma bai san ka kalla ba. Kaga za mu yi. Allah ya ji dan Alhaji dan Tumati, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta. Ya ba da gudunmawa wa addini ba kaɗan ba. A dole sa su shago kalai da su suna rayu. Allah ya ƙara wa rayuwar su shago kalai da suka rage albarka. Wannan su ne jawabai na taƙaice a wajen Alhaji Muhammadu. Muna godiya da wannan ziyara, domin ganin ka a wajen wa'azin ba ƙaramin nasara ba ne. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna tawassuli da wannan zama da muke yi domin ka muke zama. Allah ka gafarta mana zunubanmu. Allah ka gafarta mana zunubanmu. Ya Hayyu ya Qayyum, amsa mana. Ya Qayyum mustaghfiru ka amsa mana. Waɗanda ba su da keke, Allah ya ba su. Waɗanda ba su da mashin, Allah ya ba su. Waɗanda ba su da babbar waya, Allah ya ba su. Waɗanda ba su da babbar waya, Allah ya ba su. In za su karanta Alƙur'ani da ilimi da shi. Ya Allah, waɗanda suke da mata ɗaya suka riƙe musu maƙoƙonsu suka gagara ƙarawa, Allah ka tausaya musu, Allah ka tausaya musu, Allah ka ba su damar ƙarawa. Waɗanda ba su je aikin haji ba, ya Allah, a wannan waje suke zaune, Allah ka musu sanadin da kafin baɗi za su je aikin haji. Allah ka musu sanadin ƙofofin da suna da yawa, ya Allah. Allah ka musu sanadin da za su je maka kafin baɗi, ko daga gwamnati ne kujerar, ko daga wani ne, ko su za ka buɗawa, Allah ka tabbatar da hanyar da za su je aikin hajji. Waɗanda sun je hajji ba su je umra ba, Allah ta baraka da dama ka buɗa musu su je umra su sake zuwa. Ya Allah, kowa da irin damuwarsa a wannan waje, kai ka fi da sanin damuwa, Allah ka amsa. Kowa ya yi niyya, mu karanta Fatiha don tarayya cikin karatu, Allah ya amsa mana. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.